A lokacin da al'umma suke ji ga jikinsu, suna cikin matsaloli, suna kuka ta kowane ɓangare, ba gabas ba yamma, ba kudu ba arewa, ba birni ba ƙauye, ko ina bala'in ya gushe, ko ina bala'in ya mamaye. A lokacin ake ainihin tunkarar shugabanni, ana gaya musu ga irin halin da al'umma suke ciki. Amma a lokacin wai mai magana da yawun shugaban ƙasa yake gwada ma al'umma cewa ai dukkan bala'in nan da muke ciki, idan an kwatanta da sauran ƙasashe na Afirka, mu muka fi kowa zama cikin sauƙi, mu muka fi kowa zama cikin watan sauƙin rayuwa. To kaka ai mai irin wannan baka tunanin ya tausaya maka, baka tunanin ya ribi halin da kake ciki, baka tunanin ya ga halin da kake ciki, ya gane cewa kana cikin maci, tunda kullum yana dubin ga wani can wanda ka fiya. To ta yaya zai tausaya maka? To amma mu koma wurin Allah. Shi Allah ya fi kowa sanin halin da muke ciki, kuma ya muna alkawali zai ainihin karɓi addu'anmu idan muka roƙe shi. Kamar yadda ya taimaki bayan Allah na farko, ya taimaki annabawansa, ya taimaki sahabbansa, ya taimaki manya-manyan mutanen kirki da suka biyo bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.